سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ina za a tashi? Wa an Anas ibn Malikin, an karɓo daga Sayyidina Anas dan Malik. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man zarani bil Madinati, duk wanda izirce ni a Madina, muhtasiban, yana mai neman lada Allah, kana fi jiwari yawmal qiyama. Idan ranar kiyama ta yi, a makotaka da za mu tashi da shi, ko a in an shiga aljanna zai zama makocin manzon Allah, ko idan an tashi a alkiyama zai gan shi a kusa da annabi. To shugaba dai alayi halin ya ce zai zama fi juwari a cikin, an san ma'anar juwar kuwa? Wato juwar shine tsayawa, wane ya tsaya ma, an gane? Yanzu akwai wanda shi ba sarki ba ne, ba gwamna ba ne, ba kowa ba ne, amma idan ya taho ya fi ƙarfin wani jami'in tsaro ya tsare shi. Eh? To amma akwai wanda ya tsaya mar ko? Wani ne ya tsaya mar, shi sa ya haka ko? Wani ne ya tsaya masa, shi sa yake da haka. Eh. Yanzu kamar ɗan shugaban ƙasa, shi shugaban ƙasa ne? Ai wagai ruhum ne, ba kowa ba ne. Amma abin da zai yi miliyoyi nawa ne ba su iya ba. A ba wanda zai iya ma abin da zai yi, shi ɗan shugaban ƙasa ne. To idan an tashi alƙiyama, sahibu shari'a ta ce zan tsaya ma in dai ka ziyarce ni a shabbaki na ranar alƙiyama, ladan da zan baka shine a filin ƙiyama zan tsaya ma, a juwari na zaka tashi, a juwari na zaka tashi. Ƙwarai, a ranar babban taro ba. Rawahul Baihaqi aidan, al-Baihaqi ne ya rawaito na hadisi. Qala al-allamatu Zainuddin ibn al-Husayn al-Maragi, wa yanbaghi li kulli muslimin, ya kamata ga kowane musulmi, in ji wannan babban malami Zainuddin ibn al-Husayn al-Maragi, ya ce yanbaghi, ya kamata, li kulli muslimin, ga duk musulmi, i'tiqadu ƙauni ziyaratihi sallallahu alaihi wasallam qurbatan, ya kudirce a zuciyarsa cewa ziyarar manzon Allah wata babbar ibada ce. Lil ahadith alwaridati, dalili saboda hadisai da suka zo suka yi magana akan falalar ziyara annabi. Fi zalika wa liqaulihi ta'ala, kuma saboda faɗin Allah, walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka. Wannan amma dai ai shi baka ce ya inganta ko bai inganta ba, ko ba ka ba ne? Wannan ka san kadimi ne wannan. Yau ɗin nan kace baka yadda da ayan nan ba, kafiri ne kai ko? To a cikin ayar, a cikin wannan aya, Rabbul Izzati ya ce walau annahum Izzalamu anfusahum ja'uka. Me ma'anar ja'uka? Da a ce su mutane za su zalunci kansu, su yi laifuka, su yi zunubai, su saɓi Allah, abubuwa su kacime musu, su hargitse musu. Allah ya ce da idan suka tsinci kansu a wannan musibar, a cikin wannan mushkilar, kawai ja'uka suka taho gurinka. In jiwa? In jiwa? In ji Allah. In ji Rabbul Izzati wal Jalal. Ce duk rigima idan ta yi ma ta nauyayi bayanka, hanyar da za ka bi salama tafi gurin Annabi Muhammad. Ce su zo gurinka. Ni ban sani ba ko wasu a ƙur'anansu ba wannan ayar shine ban sani ba. Amma duk ƙur'ani dai na Allah ne akwai wannan ayar a ciki. Walau annahum izzalamu anfusahum. Allah ya ce ja'uka. Yana nuna kenan ko a wannan ayar ana nuna ba fa ma sau ɗaya Allah yake nufin ka je gun manzon Allah ba. Tunda kai ba ma'asumi ba ne. An ka dawo gobe ma laifin zaka kuma yi. To kuma komawa gurin shugaba. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. An ce ana buƙatar ma wannan ayar in ka je kafin ka ƙara sashen bakin annabi ka yi sallah raka'a biyu, in ka taho ka dinga karanta wannan ayar, ka dinga karanta ayar nan ja'uka. To idan suka zo gurinka Allah ya ce fastaghfirullah. Kaji ba. Idan suka taho gurin naka ga yadda za su a gabanka in ji sun ce in gafarta musu. Ashe in ba a gabansa ba ne kace Allah ya gafarta ma, akwai sauran tafiya. Wannan doguwar hanya ce, da'iratul amr wan nahyi ce wannan. Idan an gama istighfarin yayi in bai ba ma a watsan ma da abinka. Amma ka tafi can inda code din take, inda za ka danna code din Allah, ka kira shi ya ce kai ka zo nan bakin wannan ƙofar, sai ka ce astaghfirullah. Allah ya ce a gabansa in na ji ka ce in gafarta ma a gaban annabin, wasta gafara rasulahumar rasulu, kuma sannan kai ma in ji ka sa baki in suka ce in gafarta musu, sai in saurari kai kuma me zaka ce ya Rasulallah? Sai in ji ka ce Ubangiji to ka yafe masa mana. Ai kana faɗar haka lawajadullaha tawwabar rahima. Sai a nan gurin ba suna na almuntaqimu ba, ba suna na addaru ba, ba suna na almuntaqimu ba, suna na tawwabu, suna na rahimu. Wallahi mala. To a ce yanzu dukka ƙari bulumbituwar karatunka ka zo kan ayar da take bayanin martaba annabi ka buga mugun tuntuɓe ka faɗi. Cewa wai in za ka wai wannan tafiyan ma ba a yin takanas a tafi gurin annabi. Eh? Allah kiyaye mu. Yasa idan muka zo irin karatu irin wannan, ni ba ma na son kawo maganar wani da yake shiyanci wannan magana ma, dan kada wanda ma bai santa ba kuma da ya santa. Allah ne da ya faɗa yi. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, dan Allah ne fasarar ja'uka. Ka ɗin nan wane ne ne? Anya mutane sun san shugaba kuwa? Fastaghfirullah, su nemi gafara Allah. Wastaghfara lahumur rasul, sannan in ji kasaitaccen annabin shi ma ya ce in gafarta musu. Allah ce lawajudullaha tawwabar rahima. Anan za su samu duk rigimar su ta warware. To kuma alhamdulillah an yi hakan kuma an ga hakan ko? Ko? An yi hakan kuma an ga hakan. Zai irgu?
Abu zai irgu ba. Matsalar ka ko ta fili ko ta ɓoye. Akwai ɗan uwa abokina ma Nura, ya karɓi kuɗin wasu mutane, an ba shi kuɗin wasu mutane, za a je a siyo ko harkar biza za a yi ko wasu kaya za a siya, na dai manta yadda abin yake, amma kuɗin mutane ne gaba ɗaya aka ba shi. Shi kuma ba shi ne zai je siyo hajar da ake nema ba, wani zai tura wa kuɗin ya siyo kayan ya turo masa, shi kuma ibawa mutane kuɗinsu ya samu ribar da zai samu. Saboda haka sai ya tura wa wancan mutum kuɗi na mutane. Malam, gaba ɗayan mutumin nan ya kashe wayarsa, aka neme shi aka rasa. Kuma su mutanen nan sun ce babu wasu da wani amintacce kamar shi wannan Nuran abokin nawa, da aka a bashi kuɗin ba haufi. To gashi an bashi kuɗin ya miƙa wa wani ya siyo kayan ya kawo ko a yi abin da ake buƙata, kuɗi sun silmiya. Yayi yayi yayi, hankalinsa ya kai 10,000 ya tashi. Shikenan ya kasa bacci, ya rasa menene abin da yake masa daɗi a duniya. Malam, ba ya ɗauki masifa ba wannan? Kuma ya ce kuɗin nan ba shi da wata kadara da za a iya siyarwa su biya wannan kuɗin. Ai fa sai ita na cewa fa ba abin da idace irin ya tafi Madina igai da manzan Allah. In ya je shabbakin annabi ya roƙi Allah, Allah ya tsamo shi daga cikin wannan bala'i. Ya tafi Madina ya gaida Sayyidul Wujudi, ya Rasulallah, na shiga cikin wahala, na shiga tashin hankali, a cikin albarkarka nake so Ubangiji ya cece ni daga bala'in da na faɗa. Ya shugaba, cikin albarkarka nake so a warware mun matsalar nan, kar mutanen nan su zo sun amince da ni, amincin ma ya tafi gaba ɗaya. To ya yi wannan addu'a ya fito, ya yi kamun kafa da Annabi Muhammadu, ya yi tawassuli da shugaba. Yana fitowa, yana kunna wayarsa, tana gama shirye-shiryen fara aiki, alat ɗin wannan kuɗi ko ƙwandala ba a rage ba yana shigowa. Ba fa wani ne can a labarinsa ba ne, ni aboki zai ma zo nan wata ran zan nuna shi. Zan nuna shi, ya ma ba da labarin da kansa ba da bakina ba. Yana fitowa ya kunna, ashe wai tun sanda ike neman sirrin a halar shugaba, a take agun aka yi abun. Ashe shi ne ma da jinkirin kunna wayar bai gama alatin ba. Shugaba amal wanda ya san annabi ya azurta, wanda bai san annabi ba ya talauta, ya lalace, ya halaka. Wallahi tallahi malam, in mutum ya je gaban annabi matsalarsa ta ƙare, larurarsa ta ƙare. Babban masifa ma azabar lahira, azaba ka ɗau zunubai, ballantana ko kuɗin duniya ko wani abu. Shine da wani ya zo ya gaya wa Shawala Razumi, ya ce da ije shabbaki ma har mota ya roƙa. Shi ya ce da ina ganin mai hankali ne kai, ashe ba ƙaramin mahaukaci ba ne kai. Ce ya za ka ce za ka je halar babban halara ka roƙi gwangwanin banza. Gwangwani fa ka roƙa. Me mota? Ka san samun yardar annabi kuwa? Baka san sirrin samun yardar shugaba ba. Idan ka samu yardar annabi, shugabannin ƙasashe ma ba su kai ƙwayar zarra a gaban ka ba, ballantana mota kuma. Yanzu ciyaman ɗin gwalen nan ka sami yardarsa, mota wani abu ce? Ba sai baka ba.
To ka tafi halaran manzan Allah sayyidul awwalina wal akhirina, kana zancen waya baka mota? Haba mala. Idan aka je gurin annabi, yaddar Allah ake nema. Yaddar Allah ake nema. Nema kusanci da shi, samu fana'i da shi, samu soyayyarsa, ya yadda kuma a cikin albarkarsa a baka kwatanta halayensa na kyauta da arziki da kyautata wa bayin Allah. In ka ji halar annabi ka roƙa don alfarmarsa a gurin Allah a baka lafiyayyar zuciya. Lafiyayyar zuciya. In ka zo za ka kwanta ya zama babu kowa zuciyarka sai Allah, sai shugaba. Shi kenan. In ka samu lafiyayyar zuciya, a yau babu haja a duniya mafi tsada fiye da ka samu alƙalbi salim, lafiyayyar zuciya wacce ta cika da ganin girman Allah, ta cika da soyayyar annabi, ta cika da ganin alheri a gurin bayi. Wallahi tallahi duk duniya babu arziki kamar wannan. Babu. To Allah ne ya faɗa ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Allah yadda duk wanda yake makarantar nan ya shiga cikin ja'uka ɗin nan. Samu a shiga. Allahu akbar. Haka na faɗa a nan gurin Alhaji Aminu Sale na Azare, sarkin yaƙi, sarkin yaƙin Katagum, haka ya gaya mu ki da baki. Malamin makarantarmu sai an zo ana bayanin aikin hajji da umara sai idin ga cewa wai an ce kaza, wai an ce kaza. Na ce to ala gafarta malam, menene ma'anar wai an ce kaza, wai an ce kaza? Sai ce to ai dole in ce wai an ce, tunda ni ba ganin gurin na taɓa yi ba. Ka gani? Saboda sirrin samu, Alhaji Aminu ya ce a kulle ƙofa, a rubuce sunan 'yan makarantar gaba ɗaya ma a tafi makan aji a ziyarci annabi. Ce kamar ya a rubuce kowa na biya masa nan mu tafi. Ina zaune aka biya wa 'yan makaranta duka, aka rufe makaranta. Ya ce mu je mu ziyarci annabi, mu dawo, mu je kuma mu ga duk guraren nan da ake karatunsu a littafi. In ya dawo a daina cewa wai ɗin ko? Haka ya faɗa, da yake mai barkwanci ne. Sai a daina cewa wai an yi kaza, wai an yi kaza, tunda ka je ka gano yadda abin yake. To ka ga amfanin arziki kuma kenan ko? Ce kana da kuɗi masu yawa, sai ka je ka sai tiket ka tafi. In kuma kai Allah ya rubuta sirrin kama ba na wasa ba ne, wasu ma sai su tafi a ƙarƙashinka. Kai ka san albarkar da za ka samu. Akwai waɗanda dukiyarsu ɗauka suke su biya wa mutum ya tafi je ya ziyarci annabi. Wanda ya kai ka gun annabi malam, akwai abin da ba zai iya baka ba a duniya. Kai kuma kana da abin da za ka yi mata tukuici da shi? Babu. Babu. Ai abin ba dama malam. Allahu akbar. Ai ziyarar wani ɗan uwa malam ya ga irin sha'anin shugaba malam. Malam wata hadiya har abada ban manta da hadiyar nan. Ba wai magana muka yi ba, ba komai ba, haka kawai na buɗe wayata sai na ga tikitin jirgin sama zan tafi Madina. Ni kuma ba ma gaya min yayi ba. Da kwana zan yi, ina jin miƙiya ne na wuce ma ƙofar na isa ma gaba ɗaya. To gani ne gurin yayi kamar ba za ta shigo ba ƙofar na isa ba. A to gashi an ce ga tikiti za ka tafi Madina. Eh? To haka ne. Wanda ya je wannan guri ko wanda ima sanadiyar ka je wannan guri, sai dai tsakaninka da shi har ka koma ga mahaliccinka ka ne masa addu'a. Ka dinga roƙon masa yardar Allah, ka roƙon masa yardar Annabi Muhammad.
Arziki ya tabbata wanda ya ɗauke ka kai kan ƙofar annabi. Billahi lazi doron duniya ba abinda ba zai iya baka. Akbar. Kuma gashi nan kaga mafi yawan yan uwa ba halin tafiya ake da shi ba, amma a cikin arzikin waɗansu da Allah ya musu arziki sai a yi ta biya wa mutane suna tafiya. To duk wanda i biya wa wani ya je gaida annabi, ka biya wa wani ije aikin hajji, ka samu albarka mar iyaka ƙwarai. Domin duk waɗanda suke zuwa na kaso 100 kaso 70 kowa kuɗinsa ne? Ai Allah ne kawai ke shiryawa, sai wani ya biya ma ya ce zo ka tafi. Allah ya sa mu ta zuwa. Wa qadista gafara sallallahu alaihi wa sallam, shugaba ko ya nemi gafarar. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wastaghfir li dhanbika, ka neman wa al'ummarka, kai mu neman musu gafarar zunubansu. Walil muminina, ka neman wa muminai, wal muminati, da muminai mata, ka neman musu gafarar Ubangiji. Fa iza wujida maji'uhum wastaghfaruhum takammalatul umuru salasa. In dai aka samu musulmi ya je gurin manzon Allah yayi istighfarin, to ɗayan al'amuran nan uku kowanne ya cika. Almujibatu li tawbatillahi, wacce suke wajabta karɓi samun tuban Allah, wa rahmatihi, da rahamas. Wayan bagi, ya kamata liman nawa ziyaratahu, duk wanda iniyar zai ziyarci manzon Allah, an yanuya ma'a zalika ziyaratan masjidihi sharifi, ya niyyanci kuma ziyarar masallacin Annabi maɗaukaki, wassalati fihi, da sallah a cikinsa. Fa innahu ahadul masajidi salasa, domin ɗaya ne daga masallatai guda uku, allati la tushaddu rihalu illa ilaiha, waɗanda ba a tashi takanas ta Kano ka ce ka tafi ka niƙi gari don ka je kai sallah a wani masallaci sai ɗaya daga masallatan nan guda uku. Ka shirya yanzu ka samu kuɗinka, ka yanki tiket gobe da niyyar ka je Central Mosque na Abuja kai sallah, kai sallar magariba ka dawo, wallah ba ka isa ba. Wannan shugaba ya hana. Ka niƙi gari ka tafi wani masallaci don ka je ka yi bauta a cikinsa ka dawo, sai ɗaya daga masallatan nan guda uku. Farko masallacin Makka, na biyu masallacin Madina, na uku masallacin Ƙudus. Su kenan guda uku. Ka niƙi gari don ka je ka ziyarci masallacin Makka, ka niƙi gari don ka ziyarci masallacin Annabi, ka niƙi gari don ka ziyarci masallacin a ƙasa. Wannan haka shugaba ce, la tushaddu rihal, ba a ɗaura siddi, ba a tashi takanas ta Kano illa ila salasati masajida. To sai aka ce illa ilaiha, wa huwa afdaluha inda malikin. Amma a gun Maliku, Imamu Maliku, shi wannan ɗin na shugaban ya fi sauran guda biyun, ya fi na Makan, ya fi nan a ƙasa ɗin. Haka yake, ba a gun Imamu Maliku ba, ni ma nan a guna haka ne.
Gaske.
Masallacin manzan Allah shi ne duk gurin da Allah ya halitta a duniya bai kai shabbakin manzan Allah. Shi kuma shabbakin annaba ya cikin masallacin ne, ciki yake. Imamu Maliku, Madina ita ce gaba mamala. Akwai garin da ya kai Madina? Ba garin da ya kai Madina. Maka ma bata kai garin Madina ba. Masallacin Kudus bai kai Madina ba. Ba nan ba, duk gurin da Allah ya halitta a doron ƙasa bai kai Madina ba. Duk inda Allah ya halitta a sararin sama bai kai Madina ba. Babu guri kamkar Madina. Idan baka je Madina ba, baka je afdalu biqa'il ardi ba.
Mafificin guri, in dai guri ne, to in aka ce Madina an ƙare kaf. Malam, za ka ji masoya burinsu dai kurin a tafi Madina. Tafi wani masoyi malam ya fito daga masallacin Maka, sun fada daga Madinan aka dawo, ya taho ya shiga masallacin Maka ya izar da umra. To ka san in ka fito masallacin Maka za ka je motoci sababbi, irin sababbin motocin nan, ana cewa Madina, Jidda, wasu suna cewa Jidda, wasu su ce Madina, wasu su ce ziyara. Ya ji wani mai mota yana Madina, Madina, ai zuwa iya shiga mota kurin. Malam kawai aka kuma suntuma da shi aka tafi Madina. ‘Yan uwansa aka ta nemansa, ita ji ne yana cewa Madina, ban san sanda ma na shiga motar muka tafi. Malam, to kai kaji ana cewa Madina kai shiru? Garin Annabi Muhammadu, garin girma, garin mukami, inda duk baiwa Allah ta taru, inda Allah yake duba. Idan ka shiga Madina yau za ka yi kallo wallahi. Ka ga gari ne ba za ka taba ganin gari mai nutsuwarsa ba. Allah Allah ba mu albarkacin shugaba. To shi kenan. Wa qad warada anna Umar ibn Abdul Aziz kana yubarridu al-barida lis-salami ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Umar dan Abdul Aziz suna can a Iraki, da an sami 'yan kwanaki sai ya kirawo wani daga cikin dogarawansa, a ba shi kuɗi, a ba shi doki nagartacce, a ba shi tufafi, a ba shi kuɗin guzuri. Shi so nake ka tafi Madina, ka je ka ce ina gaida Annabi Muhammadu. Shi ne kur. Wannan ya azurta, ya azurta, ya azurta. Wa ma'ana yubarridu yursilu, yana aika ɗan aike. Wal baridu ar-rasulul musta'jil, ɗan aike wanda ake so ya je maza maza ya je. Yawwa. Wa yanbaghi liman arada ziyaratahu sallallahu alaihi wa sallam, ya kamata ko ya wajaba ga dukkanin wanda in nufi ziyarar manzan Allah an yi kusura minas salatu wa taslimi alai, ya yawaita salati ga annabi. Malam, ka ji fa abin da na gaya wa 'yan uwa bara kaman wannan azumin, a ran 20 ga wata na tafi. Akwai wani bawan Allah masoyi ne na gaske, sai ya samu labarin zan tashi daga nan Najeriya zan tafi ziyara. To shi ko Amerika yake, sai ya ce da ni to shi ma fa gashi nan zai taho, za kuma mu haɗu a Madina. A ina zan sauka? Na ce a Madina zan sauka, jirgi na a Madina zai sauka. Dama ni na fi son duk jirgin da zan shiga ya zama daga nan Najeriya to sai a Madina. Ni'ima ta isa malam. Amma a ce ka sauka a can wani gari kuma ya kaji duk ka ga wani hali. To muka sauka a Madina, ni na shiga Madina, to ka san in ka sauka a wannan ƙasa kiran waya ma wahala ne, wahala ne. Wani a airport sai ce bari in tura maka katin waya saboda yawan yin waya a can ɗin akwai tsada. Sai ya tura min ₦10,000. Kaga dai yanzu ai da wuya a ce a nan dai ka sa katin 10,000 ko? To shikenan muna sauka, ina jin bai fi waya biyar nai ba 10,000 ta ƙare. To waya ta dawo ko sisin kwabo ba. Ya zama ma sai dai ajiye ta ma nake yi a gida, ba ruwana da ita. To shi ko na American can gashi can ya zo shi ma. Ina neman kuma babban muradin sa mu haɗu da shi mu je mu ziyara shugaba. To ina nake?
Kuma waya taya za ta samu? Ashe shi ma halin da na shiga na wayar, shi ma wayarsa ta shiga haka. Ba waya. Haka ya shiga, ya yi alwala, ije i shiga ƙofa ta biyar i zauna. Ce, ya Rasulallah, gani na zo ziyararka da alkawarin za mu haɗu da wani, ya faɗi sunana. Amma yanzu ba hanyar gamuwa da shi, amma a albarkaka ina so mu haɗu. Ya shiga ƙofa ta biyar i zauna yadda Alhaji ya zaman nan haka ya zauna. Ni ko ina can hotel ɗinmu, haka kurun ba gaira ba dalili na tashi da gaggawa, na je na ɗaura alolan, ɗauko sababbin kayana na sa na fito kurum. Tafiya nake, tafiya nake, tafiya nake. Ina tafa ma ina tambaya kaina dama yanzu menin fito yi ne? Bayan asuba ne to. Masu tahowa ma daga sallah asuba sun yi sallah asuba sun taho. Wasu daga ƙarshe ƙarshe haka gari ya fara haske. Na taho ina ta sauri, ina ta sauri. Wallahi ban san me dalilin saurin nan ba. Yadda ka san kama hannuna aka yi aka ce wannan ƙofar za ka shiga. Ina shiga sai na gan shi a zaune kur. Ya ce ya kai nake ta jira dama. Ka ji irin ayoyin Madina ko? Ka ji irin ayoyin Madina ko? To. Wallahi ya ce tun da ya ganni malam sai da ikuka. Ya rasa ma meye ma har yanzu wannan abu ni mamaki yake bani. Malam girman masallacin Annabi ya wuce tunani. Amma ya aka yi ta inda zan ganshin ta nan na shigo, ina shigowa muna haɗuwa da shi. Kuma dama ni yake nema. Ka ji fa ikon Allah. To kaɗan daga albarkan Madina kenan. Kaɗan daga albarkan Madina kenan, sallallahu alaihi wasallam. Kana zuwa kuma duk zunubanka Allah ya gafarta wa. Wa man zarahu fallahu yaghfiru zambahu. Wanda ya ziyarci annabi Allah ya gafarta masa zunubansa. Madina tana nan sai ɗaukaka. Madina tana nan sai ƙara ƙara haske take yi. Hasken shugaba ƙara bayyana yake yi. To mutum idan ya je yawaita salati ga annabi. Wannan shine ma ƙarshen sirrin da yake Madina. Idan ka tafi Madina, malam, ko kana da wani laƙani ba a ce kai laƙanin nan ba. Salati da karatun ƙur'ani su ne aikin. Salati kai tai, kai tai, kai tai. Aikin da ka je yi kenan. Ka ga ajaibu. Za ka ga mamakai idan ka ji kana wannan salatin. Haka shehi Allah jaddada masa rahama. Idan muka je dama, idan gari ya dare, to galibi a gida ake yin jam'i. Ai sallar asuba. To in muka yi asuba, to shikenan sai kaman ƙarfe 6 ko ƙarfe 6:30, to shehi zai ce to a tashi mu tafi ziyara. Sai mu fito, sai a taho, ana tafi, ana tafi malam. In aka shigo aka je aka yi ziyara gurin shugaba, sai ya ce to a kewayo mu shiga masallaci. In muka shiga masallaci shikenan sai a samu guri, ce kowa ije ya samu inda ya dace ka zauna. Wallahi tun ƙarfe 6 nan shehi idan ya dinga salati ga annabi, idan ka ga ya ajiye carbinsa haka, to sallar azahar za a yi. Ko magana ba mai yi da shi. Salati, salati, salati. To idan aka yi azahar, to zai ce a ɗan jinkirta mutane su ragu, ice a nan gurin ba a son turereniya. To idan mutane suka ragu, sai mu fito, sai mu tafi masauki. Sai a je a siyo abinci. A siyo abinci. Wata kalma yakan faɗa, Sai ya ce idan ka shigo Madina, yana daga abin da ake so, kar ka dinga wani takura kanka, ka dinga shan wahala, ka je ka siyo abincin da a fahimtar ka yafi kowanne daɗi a gurinka. Ya ce don gaban manzan Allah ka zo. Sai ya ce a je a siyo kaji, a siyo mai gasunan dai kawo, a zo a yi ta ci, a yi ci a ƙoshi. Ya ce to a ɗan kwanta, mu ɗan kwanta ɗan jim kaɗan, sai a tashi, sai a dawo masallaci. Sai a dawo masallaci, a zo a yi sallar la'asar. Aka yi la'asar, sai a ɗora kuma, ya ɗora da salati, ai ta yi, ai ta yi, ai har lokacin shan ruwa ya zo. Su ku a can saboda masallacin shugaba ne daf da kamar yanzu, ai an gama kawo kayayyakin shan ruwa. Kamar yanzu kaman mai unguwa sai ina da yaransa dama da ariyar da iyanka a masallacin Annabi, sai ya cika wannan gurin da kayan shan ruwa. Wancan shi ma iyanki gurinsa, wancan iyanki gurinsa, wancan, duk yan garin haka suke yi. Ka duba girman masallacin nan. To shi kenan. To sai a babban abu kuma, su waye za su zo su zauna maka a gurin su ci abincin da ka kawo? Mu dai a shekarar da muka fara zuwa a wannan ƙalubalen suke. Sai mutum wanda isa mu mutane da yawa kaga ina ta annashuwa, ina jin daɗi. Wani kuma ga kayan ya zube, an rasa ma masu zuwa su zauna su. To wannan sai kaga a wannan shekara ta 2000 da muka je da shehi, akwai waɗanda yaran da idan suka ga an turo shehi a arabiyan nan wajen mutum 20 a bayansa ko 30, 'yan yara ƙanana ya so su kwanta a jikin shehi, wai gurin babansu za a. Aka ce a'a nan za sai su fashe da kuka. Shehi ya ce gurinsu za mu je, wallahi ba za mu ba wa ɗan Madina kuka ba. Sai a tafi gurinsu, sai su ta munna, a je a zauna, sai a nan za a zauna a sha ruwa. Wani kuma in ya ga mala a Madina ne na ga idan an kusa shan ruwa ya ga ba a cike gurarensa ba, akwai kayan da ba za a ci ba, wallahi kamo mutane za a dinga yi da ƙarfi, za a kamo ka, ce wallahi sai ka zauna a nan kaci. Ka ji albarkar shugaba mala. Kuma abin da nake faɗa ma, idan aka kama ka aka ce ka zauna ɗin, ka zauna, wallahi malam wannan abincin da suke kawowa, iyakan martabarka ko minista ne kai a ƙasar, iya dai ƙarshen dai abincinka ke. Sarkin ƙasar shi ma iya dai abincin da zai ci kenan, ba wani abu ne da ya wuce wannan ba. Saboda haka garin annabi kenan, garin daraja, garin alkhairi. Allah ya sa mu ta zuwa dan albarkacin shugaba sallamu ma Allah ya sa mu wasu sanadin zuwa albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.